A barkanmu da wannan lokacin da za mu kawo muku labaran namu na yau, inda farkon labarin namu za ku ji yadda rasuwar wato tsohuwar jaruman nan da kuka fi sani, wato Sabuwa Daɗin Kowa, yanzu a ta riga mu gidan gaskiya. Sai kuma za mu kawo muku yadda Darme Abdulrahman Tchiani da shi da jami'an gwamnatin Nijar kaf inda suka halarci wato masallaci, yadda suka yi hawan idi tun da jiya ne suka ga wata. Sannan muna ɗauke da cece-kucen da wato jarumi Ali Nuhu da Nijar da za mu kawo muku yadda ta kaya, inda rigima ta kaure a cikin wato masana'antar da kuma 'yan Nijar. Sannan muna ɗauke da labari mai ɗaukar hankali, inda a karo na biyu bayan wato Majalisar Turai sun turo wata jami'a su zo su zauna akan cewa a saki Bazoum, to yanzu sun yi cincirundu sun shigo cikin Nijar domin lallai a saki Bazoum. To duk za mu ji yadda wato ta kasance, ga labaran namu dalla-dalla. A yanzu da dai muka samu wato sanarwar rasuwar jaruma wadda take taka rawa a musamman ma Arewa 24 na fim ɗin mai dogon zango, wato Daɗin Kowa, wanda yanzu muka samu sanarwar wato rasuwar ta, wato Sabuwa Daɗin Kowa wadda take fitowa a wannan series ɗin. Allah ya ɗauki abarsa, rest in peace, Allah ya sa kin huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Wanda bai san Daɗin Sabuwa ba, ita ce wadda kwanakin baya aka zo ana yin cece-kuce akan ta fito tana neman taimako akan cewa a taimaka mata da cin yau da cin gobe, inda a lokacin nema 'yan Kannywood suka mata ca, suka ce ya za ta dinga fitowa tana zubar musu da mutunci a fili, ai wannan zubar musu da mutunci ne, tunda ai ba rasa ta ba, kuma tana da manyan 'ya'ya, ɗaya ma babban ɗanta yana da car wash ne, to ya za a yi a ce kuma tana yin irin waɗannan abu? A lokacin da ya cece kuce ya kaure, ashe lokaci yana dab, Allah yana dab da ɗaukar abinsa. To dai Daɗin Sabuwa Daɗin Kowa, Allah ya mata rasuwa. Wace addu'a za ka yi wa Sabuwa Daɗin Kowa, domin yanzu tana buƙatar addu'a ka? A rahotonmu na gaba, rahoto ne yadda wato Darme Abdulrahman Tchiani ya yi hawan idi da shi da maƙarrabansa da wasu manya-manya da suke Nijar. Lallai wannan abin duba ne, tun da jiya aka sanar cewa wato an ga wata a Nijar ɗin, inda kuma Saudiya da sauran ƙasashen duniya ba inda aka ga wata sai a Nijar. Da lallai wannan abu ya ɗan ja cece kuce a ganin cewa ya za a yi, inda wasu suna suke cewa ai ba wata bace, ba wata ba ne aka gani, wato satellite ne aka gani, inda ake ta tataɓurza akan ne wannan abin da ya faru. To koma dai menene, musulunci dai ɗaya ne, da wanda ya ce la ilaha illallahu musulmi ne, ko da aƙida ko kuma wata fahimta. Shi dai Allah da zuciya yake amfani, ba wai da wani abu ba. So wanda ya yi abu domin Allah ya yi kuma da zuciya ɗaya, Allah zai karɓi addu'arsa. Allah ne mai karɓa addu'a, ba bawa ba. So kawai dai abin da ake buƙata zuciyarka ta tsarkaka kuma ka yi imani. To yau dai ake yin sallar idi kamar yadda kuke gani, ga manya-manyan jami'anmu nan suna zaune, ana za a tada sallar idi, yadda ake gudanar da sallar idi kenan a Nijar. Wace addu'a za ka yi wa wato Darme Abdulrahman Tchiani? Wato Tchiani yana maka barka da sallah, barka da wannan lokaci. Al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya, muna yi muku barka da wannan lokaci. Mu ma wannan tasha tamu mai albarka. Sai labaranmu na gaba, muna ɗauke ne da Turawan Yamma, yadda dai suka ƙara dawowa wato Majalisar Turai akan lallai a saki Bazoum yanzu yanzu ba tare da wani an tsaya an yi wani bincike ba. Inda Ya'u Sangar shi ne ya jagoranci wannan tattaunawa da aka yi, inda aka zauna aka tattauna har na wajen awa 3 da wani abu, ana ta tataɓurza, ana ta tattaunawa akan sakin Bazoum da su suka zo a kai. Kamar da kake ganin su, ga su nan akan tebur suna zaune.
Ana ta tattaunawa da Ya'u Sangare. To lallai wannan tattaunawa ta zo da zuwa, inda muka ga mutane dai har yanzu suna fitowa suna cewa kar a saki Bazoum, kar a saki Bazoum. Wasu har wato ikirari suke yi ma ya kamata ma a salwantar da shi, saboda bai kamata a ce yana zaune a cikin ƙasa ba, saboda in aka bari ya kuɓuce to abin da zai zo ya yi wa Nijar ɗin akwai illa. Ta wasu ɓangaren kuwa suna ganin a to ai lokaci ya yi da za a sake shi, shi ma ya shaƙi iskar 'yanci, tunda dai shi ba cewa ya yi a ba shi shugabancin nan ba, shi kawai cewa ya yi a sake shi su shaƙi wato iskar 'yanci. To me za ka iya cewa akan wayannan majalisar Turai da suka zo akan lallai a saki Bazoum? Al'amarinmu na gaba labari ne akan Ali Nuhu, yadda a wannan satin shi ne muke gani ana ta tattaɓarza, ana ta kai ruwa rana akan irin abin da ya faru, inda aka yi ta tonon asiri dai, tonon silili dai suna ta fitowa, inda duk mun kawo muku labarai daga part 1 zuwa part 4. Wanda bai ga rigimar Ali Nuhu da 'yan Nijar ba, ka je cikin channel ɗin, tana nan daga part 1 har part 5, za ka gani, za ka ga yadda aka yi ta rigingimu akan wasu kalamai da Ali Nuhu ya faɗa wa 'yan Nijar ɗin a lokacin da za a yi tafiya Nijar ɗin, inda Ali Nuhu ya ce in dai ya isa da mutum kar ya je Nijar a wannan lokaci. To lallai wannan magana da ya yi ta jawo cece-kuce, inda wasu suka dinga bankaɗe-bankaɗe, inda wannan bawan Allah da kuke gani ya bankaɗo wani asiri da ba kowa ne ya san shi ba, inda ya bankaɗo dalilin appointment ɗin da Bola Ahmed Tinubu ya ba wa wato shi wato Ali Nuhu ɗin. Shi yasa aka ba shi wannan appointment ɗin na MD wato na fim, saboda ya yi wannan abin, saboda a lokacin nan an ɗan samu jituwa a tsakanin Najeriya ɗin da Nijar. To Allah ya sa kyauta. Amma ga bidiyon nan ba je ka gani, yana nan, za ka ji ma duk yadda ta kaya akan wannan abu. A wa'annan a Nijar Janzi kenan a lokacin da suke gwangwajewa, wato ranar da za a gama azumi, lokacin da wato aka ce an ga watan sallah. Lallai Nijar suna da Janzi, su ma ba a bar su a baya ba, tunda muka gano gashi nan wannan hoto yayi inda aka zauna ana ta cin daman da maƙulashe, ana ta wato buɗe baki a lokacin da aka ce an ga wata. Wannan buɗe baki ne aka shirya na musamman domin Gen Zs na wato Nijar, kamar yadda kuke gani maza ne da mata a zaune. Dukka ana baza capacity a ko ina da ko ina, ana ɗaukan hotuna domin ƙawa da kuma ƙawatarwa. Gobe ne fa sallah, to wannan yau kenan ta zama sallar su. Wannan jiya ne aka yi gwangwaje, wato Gen Z suka fito suka nuna wato godiyarsu ga Allah ga wannan watan Ramadana da ya zo, suka yi shi lafiya, komai aka yi shi lafiya.